Kai kai. Alai Sada, ka ce ni ban baka kuɗi ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga, do Allah do ka nemi maganin bacci ka sha, do Allah do Allah, ko ka samu kai bacci. Akwai dai abin da ke damun ka, do Allah do. Haba, ka sha magani ko ka samu lafiya. Allah ba mu alheri.
Alai Sada. Hello? Alhaji.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce.
Ah, masha Allah, ciyaman, sannu zuwa.
Kana lafiya?
Lafiya lau, ciyaman.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aka ji da haƙuri, ciyaman?
Alhamdulillah wallahi.
Alhamdulillah, irin wannan zuwa haka ba zata.
To, wai na yanke shawara ne duk gidajen mai na in zagaya su, in je a gaggaisa, in ga wani irin yanayi suke ciki.
Gaskiya ne, ciyaman.
Ko wala Allah zan kama marasa gaskiya.
To ciyaman, ai mu nan ba mu da wani rashin gaskiya.
A kai kai, bari, wasa nake maka.
To gaskiya ne.
Ai ku nan ba ku da matsala.
Gaskiya ne, ciyaman.
Assalamu alaikum. Ya kasuwa? To Allah ya taimaka. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Masha Allah. Bismillah. Manaja,
Allah ya taimake ka.
Ba ka ganin cewa ya dace gidan man nan mu ƙara masa kawuna, a sa masa sababbin famfuna?
Gaskiya ne Alhaji, ya dace. Yana taɓa yi maka maganar tun shekarar da ta wuce, in za ka iya tunawa, to da baka yi responding ba shi yasa ne shiru.
A'a. Yo ai ba responding ba ne. Za ka iya tunawa daga bana zuwa bara gidajen mai nawa muka buɗe? Ya kai biyar fa.
Ya kai biyar har da na bakin kasuwa.
Ko ba komai ai mun yi ƙoƙari.
An yi ƙoƙari, ana ma kan yi.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Za mu gyara gidan man nan, za a ƙara masa famfuna.
Okay sir.
Amma duk da haka ina buƙatar ka tashi tsaye ka nema min wani fili madaidaici.
Oh, na'am.
Ina ganin a wannan marainiyar take gabana, jikata.
Na'am.
Akwai kuɗi da mahaifinta ya mutu ya bari.
Na'am.
Duk da dai na ba wa abokina ya ɗan jujjuya, zai dawo da su nan ba da daɗewa ba.
Na'am. Na'am.
Ita ma mu buɗe mata gidan mai.
Gaskiya ne, wannan kai kyakkyawan tunani kuma shawara ce mai kyau.
Kaga ko ba komai kuɗinta da yake gurina ya zama na an fara jujjuya su.
Gaskiya ne Alhaji.
Sai a buɗe mata account da sunanta, gidan man ya zama nata. To wannan tunanin da na yi kenan.
To insha Allahu za mu duba mu gani kuma a wajen da yake mai kyau insha Allahu rabbi.
Manaja, na gode maka.
Wannan ba wani abu ne, insha Allah Alhaji, za a nemi.
To Allah ya sa mu dace.
To amin amin Alhaji.
Ni zan koma.
To godiya nake.
Manaja, kana ƙoƙari sosai.
Allah ya taimaka. Godiya nake Alhaji.
Shi yasa nake ƙaunarka daga cikin mutane na.
Gaskiya ne Alhaji.
Allah ya ma albarka.
To amin amin.
To na gode.
Allah ya tsare. Godiya nake.
Amin. Yeah.
Na gode sosai.
Alhaki in alhakinsu ne kuma kai kana sane Allah ba shi bar.
A bashe, ban ce ba a yin sihiri a jefi mutum ba, domin an yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka kusan shi ya fi kowa daraja a duniya da lahira. To amma yawancin mutane kukan ɗauki duk matsalar da aka samu mutum sai ya alaƙanta ta da an jefe shi ko ya ce aljani ne ko wani abu mai kama da wannan. To ni a matsalolinka na fahimci abin da ya fi yawa, in ma har akwai jifan kamar yadda kake faɗa, to sakacinka da rashin addu'a da kuma rashin kyakkyawan lissafi da tsari shine ya taimaka ya haifar maka da matsala.
Baba, akwai jifa a cikin lamarina. Duk abin da na taɓa wargajewa yake yi. Hatta wannan mashin ɗin zan fita da shi da turi kuma in dawo gida da shi da turi.
A bashe. To ai dole ne ka tafi da turi ka dawo da turi. Lokacin da babur ɗin yake lafiyar salau yana da sabuntarsa, ai baka turin. Dama ai turin ka siya tun da tsohon abu ne ya riga ya daɗe ya wahala. Tilan ne ka riƙa turi. To amma ni abin da na fahimta da wannan abin da kake yi, ina filinka wanda ka siya, wannan ma keken filin yana ina?
Yana nan.
To, ai Hausawa sun ce in ka matsu, matsu kadararka. To ka siyar da shi man ko ka yanki wani sashe ka siyar, ka bibbiya basussukan da ake binka, sannan kuma ka zo ka sake babur ɗin wanda ya kamata ba za ka riƙa samun turi ɗin ba.
To, baba, wannan filin shi kaɗai ne ya rage mun. Kuma a baya can ka gaggaya mun cewa kar na yadda in ɗau kadara ta in sissiyar, duk za su rushe, kuma hakan ne ya faru da ni. To yanzu wannan da ya rage mun kuma in ɗauka in siyar, baba, kai, zan dai duba in gani.
To, a lokacin da na ce maka kar ka siyar, kana yin harkokinka, Allah ya jarrabe ka da karyewar arziki. Abin da ka saba yi, ka samu matsala, idan ka ce za ka siyar da kadararka, baka iya komai ba, baka saba da komai ba, za ta lalace. To yanzu ka samu abin yi, tafiya yau da gobe ta sa an samu matsala. Saboda ka san abin da za ka yi, to yanzu ne ya kamata ka sai da waccan kadarar ko wani sashe na kadarar domin ka ɗora daga kan inda yanzu kake so ka tsaya. In an yi haka ina ganin za a samu mafita.
Baba, wannan filin na bar wa yara ne shi, domin shi zaman bariki fa ba fa irin zaman ƙauye ba ne.
To, yara da kai duka Allah ne yake raba arziki. Tun ranar da aka halicci mutum yana cikin mahaifiyarsa kwana 43, 120 kenan, rannan Allah yake sa mala'ika ya hura mai rai, sannan wani ya rubuta masa arzikinsa, sannan a rubuta ajalinsa, a rubuta sababin ajalin, a rubuta masa wuta ko aljanna, duk a rana ake gamawa. An gama komai nan yanzu warwarewa kawai ake. Kuma ka sani da kyauta da sadaka da caca da sata da roƙo da gado ba sa arziki sai kaɗan. Ko burinka ne wai ka mutu ka bar musu, to in ka mutu ka barin da za a hura ma rai ka dawo za ka tarar da abin da ka ba su ba inda za shi. In Allah zai musu arziki sai wannan ya ƙare zai musu nasu. To amma tunda wannan shine tunaninka ne dai na gaya maka, sai ka je ka yi shawara da ranka da zuciyarka da wani mutum ma wanda kake jin za ku yi shawara ku yi, ka dawo.
To baba, zan duba in gani. To ya maganar ɗan akuya?
Ɗan aku. Haruna! Haruna! Ba matsala, in wannan ce matsala dai yanzu wannan za a gama da ita. Alaikum salam. Ka kwanto masa ɗan akuyan nan na daga can jikin garu arewa ɗin nan. Eh, ka taho da doguwar igiya ko?
Eh.
Yawwa, ba matsala. Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Ƙanƙani ne ko matashi,
A rijista ina zuwa. Gani nan wallahi yanzu nake karasawa caji office. Eh, kan maganan kuɗin nan dai da yaro ya kwasa ya sa min a forin ne ko menene ne?
bai taɓa samun nasara. Alhaki,
A yawa ne sai ya fito min da kuɗi na a caji office wallahi.
alhaki.
Ka ba su haƙuri. Harkan nan fa za mu yi ta dole. Ka lallame su da Allah, ga nan ina zuwa. Yanzu zan dawo insha Allah. Eh.
In mutum mai cin haƙi ne, ko kuma mai cutar mutane, a hankali to za ya gane, aikin alkhairi ya ƙone, alƙalanci ƙa'ida ne, Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane, da macuci mai ci a zaune, Allah
Yes, come in. Wa alaikum salam, Alhaji. Barka da zuwa.
Yawwa.
ba shi barin haƙi ne, in kun
Yaya labari, kuɗi sun dawo?
To, Alhaji, ga shi dai abin da suka kawo.
san ku masu ci ne, ƙoƙarta ku biya mutane
Nawa ne nan?
Naira 250,000 ne.
250,000?
250,000.
haƙƙi alhaki ne, ƙanƙantar haƙƙin mutane na saka ƙuncin duniya
A cikin miliyan 5? Yanzu daɗi irin sakayyar da za ka yi min kenan.
da ba alhaki ba.
Yanzu dan Allah akwai abin da ka nema ka rasa a gurina? To amma duk da haka dole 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 sai ka sa na yi asara. Wace rayuwa wanne dan saboda Allah Annabi? Dole sai ka ja mu asara dan.
Alhaji, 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 it's okay, it's okay, Alhaji, it's okay, it's okay, Alhaji, calm down, calm down, calm down, calm down, Alhaji.
Za ka ɗan banza. Ah!
Calm down, Alhaji. Calm down, Alhaji. Zauna, Alhaji.
Yaran
Ya haƙuri, zauna, Alhaji.
inna lillahi wa inna ilaihi ina kujerar take?
Ya haƙuri, Alhaji, ga ta nan.
Nan ne ko?
Yusuf, yi mun fita min da wayannan kai musu can.
Da ka banni da shi lallasa shi nake.
Ka yi haƙuri, Alhaji, calm down, calm down, Alhaji.
Kai kai wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Calm down, Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri, Alhaji, ya haƙuri, Alhaji.
Naira miliyan 500.
Ai, Alhaji, ai haka ma ka gode wa Allah da wani abu suka dawo ba duka kuɗin aka yi asara ba.
Kai kai. To wani sauƙi a ce a cikin naira miliyan 5 ɗan abin da ya rage kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Haruna.
Ala Bashi? Na'am.
To,
Yanzu sai da ka je ka sayo akuyan nan ka kawo?
ba ma siya na je na yi ba. Ƙauye na je na taho da ita. Don haka ga akuyarka.
To ai ban nuna alaman ka biya ni akuya ba.
To, Malam Haruna, ai alama ka ce, alama kuma ai ba magana ba ce, cewa kai akuya ta maraya ce.
Haka ne.
To don haka ga akuyarsa a kawo maraya a bassa.
To shikenan.
Ungo.
Na gode. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Na gode. Sai wani lokaci.
Amin. Sai wani lokaci.
Na gode.
In kun san ku masu ci ne, ƙoƙarta ku biya mutane, don rai baƙon duniya ne, haƙƙi alhaki ne, ƙanƙantar haƙƙin mutane na saka ƙuncin duniya ne.
Alhaji. Alhaji. Yaya ne wai dan mari me yasa kake mu haka ne? Mun taho mu taho da kai sannan nasu ka bi ni kana kira sai ka ce wani makaho.
A cewa ne in ba abin da za a yi, ina da uzuri ne, zan je in dawo.
To ba abin da za a yi zan tattago ka a wannan lokacin mu dawo office? Eh? To bari ka ji, daga nan har asuba ina da uzurrukan da zan yi.
To zan je in dawo ai.
Ka je ina? Ba inda za ka je.
Asuba fa kace.
Saura kuma in fito in tare kana ta zumbura bakin nan naka dan na san ka. Yawwa. Kai kuma ina za ka?
A na ɗan fito ne ɗan sha iska, amma already barista yana cikin da.
Ai na sani. Ko ma ka je kai aikin ka.
Alhaki in ya ritsa shi bai taɓa samun nasara ba. Alhaki.
Alaikum salam.
Kai.
Ranka ya barka da wa.
Kai. Barista? Wallahi akwai matsala.
Matsala kuma ranka ya daɗe?
Wallahi ba ƙarama ba.
Me ke faruwa ranka daɗe?
Barista, matsala ce nan na gegiya.
Inna lillahi.
Wai a ce yaron nan naira miliyan 5 ya ɗauke. Amma ka san da nawa na fito caji ofis? 250,000.
200,000. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai. La haula fi sha'atillahi.
Kaga ranka dai ɗan zauna zauna mu ɗan yi magana.
Akwai wata magana ne kuma?
Zauna mu yi magana ne.
To. Ina jin ka.
A ranka dai, abin da nake so mu fuskanta yanzu shine wannan al'amari na kuɗi ya riga ya faru. Mu ajiye shi amana nan gaba mai magana. Yanzu fa akwai gagarumar matsala ranka daɗe da take tunkarar mu. Wannan harka ta yashi fa ranka daɗe da aka dakatar. Ba fa mu kaɗai muke neman ta ba, akwai competitors fa. Mutane da yawa suna kai. Don haka fa dole sai mun tashi tsaye.
Wato babu shakka ta bakinka abin da zai faru ya riga ya faru. Amma ni abin da nake so da kai shi ne. Kai, kai. Yanzu kaga kuma wata masifa ta ƙara taso muku. Kaga dan Allah abin da so da kai kana ji ba rajista.
Sai ka faɗa.
Don Allah don annabi harkar maganar yashin nan ni ya za a yi ne kai duk yadda za a yi ka san yadda za ka yi ka danne min mutanen nan na 'yan kwanaki don in samu in yafaci abin da na ɗiba a gurin nan. Kai ba rajista in ta kama ka je milinsiri ne ka je duk wanda za ka gani ka gani. Wallahi tallahi ni ina son ai mun haka a samu a kankan mun su.
Ranka ya daɗe.
Haba ni da in wannan asarar ba gara ko kuɗi ne ba in biya?
Ba wai iya danne su ba kawai, murƙushe su ma za a yi. Amma kuma matsala ɗaya ce, dole sai an saki kuɗi, kuma kuɗi fa masu yawa.
Ba rajista wallahi da in asara gara ni in biya mu ko nawa ne in samu dai ni ma in samu gade na ɗiba abin da zan ɗiba a wannan guri.
Ranka ya daɗe. In dai da kuɗi, ka ƙaddara yashi an ɗiba, amma fara kawai.
Ma banda
Kawai kuɗi ne matsalar.
Ma banda wulaƙanci a zo a taskara Allah a kogi. Kai. A a. Ka gani ko?
Ranka ya daɗe. A hanzarta a fito da kuɗin nan.
Wai na ɗan kundin uban masinjan nan ya tafi ne don Allah zuwa ne. Kai. Za a fito da kuɗi. Ka gane? Zan bi zai ka sai ka ji ni. Nawa za a biya ka gaya mun kawai in ka ko a waya ka gaya mun ni zan ba da.
To, ko ma nawa ne dai a hanzarta, amma ya zamana kuɗin suna da sauri. Saboda kamar yadda na faɗa ma ranka ya daɗe akwai competitor sosai.
Dan Allah.
Ba mu kaɗai muke neman harkar nan ba.
Ba ka kunna isin nan ba ko?
A kunne yake.
Malam yau kai ne rashe-rashe a tsakiyar gidana?
To da yake gidanka ne ba gidana ba?
A'a, naka ne, amma iyalan da suke cikin gidan nan nawa ne, kuma hakkina ne in tsare su, in tsare mutuncinsu.
Ok, haƙƙinka ne ka tsare su daga ɗan yankan kai irina.
Subhanallahi, ka gani ba abin da nake nufi kenan ba.
A'a, to in ba haka ba kake ya kake so in yi? Na zo gidan nan ya kai sono ban same ka ba. Duk lokacin da zan zo baka nan ka fita. Haba a bashi. Me kake so ka zama ne saboda kuɗin haya? Babu kuɗin nan ka faɗa min mana. Me amfanin ƙarya da yawo da hankali?
Ɗan dakata Malam Ɗayyabu, kar wannan al'amarin ya kasance da cin mutunci. So nawa ina faɗa ma, babu kuɗin nan, babu kuɗin nan.
Ai ka sha faɗa mun. To amma sau nawa kana faɗa mun in je inda za ka bani kuɗin nan? Yau wata nawa muke ciki da ƙarewar kuɗin hayarka? Wata 4 fa muke ciki kenan fa a bashe. Ai duk wani adalci ai na maka ai.
Na sani, wallahi an mun, amma abin da nake so ka sani, al'amarin garin ne.
To mu a daji muke zaune?
Baba, da Allah ka yi haƙuri, in ya samu zai baka.
A abokin baba dai.
Allah baka haƙuri baban baba.
Ni ba baban baba ba ne.
To ai dole ya ce ma baban baba, tunda ka hau baban nasu da faɗa a gabansu.
Dole fa in yi faɗa a bashe. Wata 4 fa kenan. Kuma ko da ka biyo kuɗin nan wata 8 ya rage maka.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma don Allah a ɗan ƙara min lokaci.
Na baka kwana 3 ko kuɗi na ko kuma tarabuna ta raba ni da kai.
Ƙoƙarta ku biya mutane don rai baƙon duniya ne.
Baba ya haƙura kenan?
Tukunna dai Bello, Da saura.
Baba, tun da ka tafi ba mu ci komai ba fa.
Kai, kai, ina zaka? Koma. Koma. Sha sha sha. Kai jama'a. Wannan shine wanda ka balbantar da kuɗinsa shine ke kira. A hannunsa na karɓi kuɗin. Kuma dama yau muka yi da shi zan maida masa da kuɗinsa. Yanzu kaga wannan kira shine kira na 18 da yake kira na kasa ɗauka.
A to dad, ka ɗaga mana.
In ɗaga in ce masa me? Me zan ce masa?
To dad, akwai shaida ne?
Haka ma za ka faɗa? Wato baka damu ba kenan ko?
Tunda daddy, lokacin da ya ba kuɗin nan babu shaida a gurin.
Me sunan baba?
Ko kuma cutar mutane a hankali to za ya gane aikin alkhairi ya ƙone.
To daddy, dama shaida ce nan za ta nuna cewa akwai wani kuɗi a tsakaninku ko ya baka wani kuɗi. So kuma babu shaida a gurin. Kawai bai ba kuɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dan Allah fice ka wani dalar da kaji.
Kaga wani ikon Allah.
Me ya faru?
Wai ina ta kiran Alhaji Sada bai ɗaukan waya. To ko yana cikin wani uzuri ne?
Ba mamaki, ba shakka. Dan na san in baya cikin uzuri dole zai biyo.
Abin da ni ma yana bani mamaki.
Yana cikin uzuri ƙwarai kuwa.
To, sai mu ɗan jira mu gani ko zai kira.
Da abin da na san zai biyo baya da ya ga kiran insha Allah.
Ko kuma Ko kuma dai in kira shi for the last time.
Dan ba shi lokaci. Ku ƙara gwada mu gani.
Abba, ana ta kiran ka ɗaga mana. Ka ɗauka ka ga waye.
Yawwa Alhaji Sada, barka dai, barka dai. In ce dai ko lafiya? Don na ga na yi ta kira da ji shiru na ce to. Yawwa, a kan batun kuɗin yarinyar nan ne. Wanda zai karɓi kuɗin gashi ya zo muna tare da shi. To shine na ga mun yi magana da kai tun jiya. Sai na ga ya kamata to yanzu in kira ka idan kana da sarari ko ka kawo mana ko kuma mu mu zo mu karɓa saboda akwai abin da za a yi da su.
Kuɗi kuma? Wane kuɗi kake magana ne Alhaji Nuhu? Kaga ni ba ban san ni babu wasu kuɗi da na karɓa a hannunka. Babu wani abu tsakanina da kai do Allah do Annabi. Ka dai sake tunani dai.
Hello? Wai ba Alhaji Sada nake magana da shi ba ne ne?
Shi ne mana. Amma ni da yaushe na karɓi wasu kuɗi a hannunka.
Haba Alhaji Sada. Ka manta kuɗi na yarinya marainiya da na baka? Kada har ka manta da su. To haka ne zan ce tsufanka ya fara motsawa.
Wai anya Alhaji Nuhu ba gigin tsufa ba ne ko yake damun ka ne do Allah do Annabi.
Kai kai. Alhaji Sada. Ka ce ni ban baka kuɗi ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga do Allah ka nemi maganin bacci ka sha do Allah do Annabi ko ka samu kai bacci. Akwai dai abin da ke damun ka do Allah do Annabi. Haba, ka sha magani ko ka samu lafiya. Allah ba mu alheri.
Alhaji Sada. Hello? Alhaji.
Ya kashe ni? Me ke faruwa wai?
Alhaji Sada yana ikirarin ni ban bashi kuɗi ba.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba.
Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.